Ai babu wani daga cikin da zaka ji ya fito ya ce a tabbatar da gaskiya, a'a. Sai dai ya ce maka a'a, ai kawai a karɓa a ba mu. In kuma haka ne, to duk wani wanda yake wancan ya fito ya ce ya Allah, ina roƙon Allah ka tabbatar da gaskiya. Duk wanda ya ce ya Allah ka sa shi zaɓa, su su zo su yi irin wannan addu'ar da ne in za su yi, su ba za su yi. Mu mun gaji. Personnel ɗinmu, security personnel ɗinmu, yawanci su suke shiga rikici, su ake kaiwa rikici. Na Zamfara bai kare ba, na Katsina bai kare ba, na Niger bai kare ba, na ina ana so a ja wani akan mu ba masu.
Abinda mutanen APC suke cewa shine kamar kuna zaɓar ma'ana da kuke bawa kalmar adalci. Akwai kujeru na 'yan majalisa a jihar Kano da kotu ta miƙa su kuma ta tabbatar da su ga jam'iyyar NNPP. Babu inda kotu za a iya cewa ta ƙwace. To kuma me yasa idan har a can kun ce kotu ta yi adalci, nan kuma kotu ta yi hukunci irin wanda ta yi wanda take ganin cewa shine adalci a wurinta, kuma yanzu kuma ku ce a wannan ba adalci ba ne ba?
Duk inda kotu ta yi gaskiya ta tabbatar da gaskiya, ai daman gaskiyar ta tabbatar, shi yasa ba a yi magana, shi yasa ba mu yi magana.
To idan kun yarda misali kamar cewa sauran waɗancan kujeru da kotu ta tabbatarwa da NNPP a Kano cewa nasu ne, kun yarda cewa wannan hukunci daidai ne. Idan misali wannan hukuncin da aka yi na gwamnan jihar Kano kuskure ne, in har kuskure ne, me yasa ba za ku iya kau da kai ba a tari gaba?
Ai in ka kau da kai ma sai Allah ya tambaye ka. Ai Allah ya ce maka duk inda kaga an yi zalunci kai magana. Kamar yadda Allah ya faɗa ne, imani kala uku ne. Akwai wanda zaka fito ka kau da shi da hannu, akwai wanda zaka kau da shi da baki, akwai wanda kuma zaka nuna kawai bai maka daɗi.
Wasu suna zargin kamar kuɗi ne ake baku ta ƙarƙashin ƙasa kuke zuwa ku hura wa kotu, wato ku ɗora wa kotu wani abin nan haka yadda za ku tursasa ta ta sauya matsayinta.
Yau wallahi ni Sani Danja bana wani abu wai dan ko a yaba min ko dan gwamna ya min kaza ko dan kaza kaza kaza. Tunda aka kafa gwamnatin nan wallahi ban taɓa zuwa gidan gwamnati neman naira ɗaya ba ko neman kwangila ko neman, ban taɓa zuwa gidan gwamnati neman wani abu. Amma ni ina so in daidai nake yi daga lokacin da na zama na mutu ko bana nan, in abin da nake daidai nake, wani in ya gani ya ɗora daga inda nake ci gaba.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku. To a ci gaba da kawo muku tattaunawa da hirarraki da jama'a daga ɓangarori daban-daban na siyasar jihar Kano. A yau muna tare da Sani Musa Danja, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood kuma mai goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP. Ya shigo DW Hausa don mu tattauna da shi akan taron manema labaran da suka gudanar su jaruman fina-finai da suke buƙatar kotun koli ta duba shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano ta yi adalci. To za mu ji ma'anar adalcin da suke buƙata da sauran tambayoyin da ya kamata akan wannan batu. Hajji Sani, barka da shigowa wannan tattaunawa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To kamar shi wannan taron manema labarai na 'yan jarida da kuka yi a Kano, menene makasudinsa?
Wato kamar ƙarin bayani da zan yi shine kamar duk wani abu da kaga mutane sun fito suna ta ƙorafi, suna ta magana a kai, suna ta wato jan kunnen hukuma da jan kunnen 'yan siyasa da jan kunnen su kansu alƙalai akan wani abu guda ɗaya. To za ka gane cewa to akwai wani abu da ya zamanto ba daidai ba. Tunda kamar shari'ar Kano ba ita bace shari'a da aka yi a Najeriya, wanda kuma irin za ka ji ma wasu ma har a yi a gama ma baka sani ba. To amma kamar judgment ɗin da tribunal ta yi na farko ya ba mutane mamaki. Ya ba mutane mamaki sosai. Mutane dai suka yi haƙuri aka tafi appeal. Da aka tafi appeal court, ita ba ta yanke wani hukunci da kowa ya yi mamaki. Cikin ikon Allah sai Allah ya fito da wani kwafi kuma, wanda shi kuma kwafi ɗin ya barranta kansa da abin da shi ainihin alƙalin ya faɗa a kotu. Sai kasance abin da ya faɗa daban, abin da takardar kuma da yake kamata ya ƙunshi me ya faɗa ya zama daban. Wanda ya jawo cece ku cece, abubuwan suka ƙaru. To mu kiran da muke a nan kuma dalilin da ya sa muka fito muke magana ba don wani abu ba ne. In ba za a iya manta ba, ina jin ni ne mutum na farko ma da na fara fitowa na fara bayani akan cewa to idan za a dinga biya sarrai zai iya jawo tashe-tashen hankali a Kano, ba don komai ba saboda me? Saboda babu yadda za a yi wanda ya shigo wajen zaɓe, suka shigo wajen zaɓe, Suka lalata zaɓe 2019, kowa ya gansu, police suka ɗauka, bidiyo ya ɗauka, ko ina ya zagaya. Sun da 2023 sun fito da ƙarfin soja, da ƙarfin kaza, da ƙarfin duk irin abubuwa na gwamnati, ƙarfin gwamnatin Kano da wannan reps ɗinsu, da sanatoci, da ƙarfin duka ciyamomi na 44 local government, da kansuloli, da duk wani ƙarfi da ya kamata, da ƙarfin da su kansu gwamnatin tarayya ta ba su domin su ga cewa sun ci zaɓen Kano. Duk da haka 'yan Kano suka nuna a'a, suka kada wannan gwamnatin. Duk da wannan ƙarfin suka ce ai ba za a tabbatar da zaɓen ba, za a ce inconclusive. Allah ya zo ya tabbatar da shi. Suka ce ai tunda an tabbatar da shi ba za a bai certificate ba, aka ba Abba certificate. Suka ce a'a, ai tunda aka bai certificate ba za a rantsar da shi ba, aka rantsar da shi. Wannan duk wannan abin ɗin kowa ya gani. Sannan rana ɗaya kuma kotu sai ta zo ta ce wahalar da mutum sama da miliyan 20 suka fito suka yi a Kano, suka tare rana, wasu ma sun mutu, wasu an kashe su, wasu an ƙona su wajen zaɓe da harkar siyasa, kowa ya gani. Amma kuma kawai rana ɗaya sai a zo a ce a'a, duk wannan ba haka ba ne, ga yadda abin yake.
Wanda jama'a suke magana shine kotu, wasu suna cewa ma shari'a saɓanin hankali, amma kuma masana shari'a suna cewa ba ma haka ba ne ba, hujjoji kotu take amfani da shi. Kamar ku da jaruman fina-finan Hausa, kun tattaro wa ita jam'iyyar NNPP hujjojin da za ta iya gamsar da kotun koli, ko dai kun tsaya akan a baku nasara kawai da fatar baki?
Eh, duk wasu hujjoji, ka san shi komai kowa kana tsaya ne a ɓangaren aikinka. Kamar mun tanadi a su ainihin alƙalai wanda suke lauyoyi, wanda su ne ɓangaren su, kuma suka duba suka gani, kuma duk wani abu da ya zama shaida da ya kamata a yi amfani da shi, tun daga cewa a wai Abba ba ɗan takara ba ne, gashi a ranar da ya je, bidiyo ne, ba wai magana takarda ba, a gashi ranar da ya je, ranar da ya karɓi katinsa na zaɓe, ranar da ya zo ya kaza. Sannan ya za a yi mutum ba ɗan takara ba, aina kuma ta tabbatar da shi a shine ɗan takara, har ya tsaya a takarar gwamna, har ya zo a yi takara da shi, har ya kayar, har a bashi certificate, har a bashi kaza, har a kaddamar da shi, amma duk a zuwan ba ɗan takara ba. Ai ko da saɓanin hankalin ba ko da saɓanin hankali ba ne ya zama saɓanin hankali. Mu abin da muke kira a misali, idan ka duba a mutane da suke da ƙungiyoyi da suke fitowa ɓangaren kotun kansu, akwai wani legal practitioners sama da mutum 200 suka fito suka ce su sun yi volunteer za su taimaki Abba. Saboda me? Saboda sun ga zaluncin ne yana nema ya ɓata musu sunan lauyoyi. Ai su gane cewa ai da aka ce justice, justice wane, justice wane, ana nufin gaskiya da gaskiya. Yau talaka ba shi da inda zai gudu. An ce wai the law is the last hope, the court is the last hope of the common man. Wato ita kotu shine ainihin wato inda talaka wanda ba shi da komai nan ne ginshikin da zai riƙe a matsayinsa na wanda ba shi da kokobo, ba shi da komai.
Domin wato talaka wanda bai da komai, kamar yadda kake faɗi, ya je ya ce kotu ta yi masa adalci, wannan shi ke nuna cewa kuma ita kotu za ta ɗauki abin da watakila bisa hujjojin da ke gabanta bai cancanta ta bashi ba, kuma ta bashi dan dai kawai dai saboda shi ya ce shi talaka ne.
Eh, ai shi da nake faɗa, kamar hujjoji da aka kawo wanda kotu ta yi amfani da shi, hujjoji ne da ba su da tushe. Abin da yasa nace ba su da tushe, inda aka ce an cire ƙuri'u 100,000 da kaza da ba su da stamp, an gane cewa duka duka 1,000 ne da wani abu da ba su da stamp. To kaga da wani hujja zaka kawo ka ce 100,000 da kaza? Kuma yau a inda ake zaɓe jam'iyyu kusan 10, amma a ce kawai sai kawai wanda zai zaɓi NNPP ne shi nasa ba a yi rubutu a baya ba. Ai akwai abin da ko mahaukaci ne kaje ka gaya masa ma ba zai yarda da kai ba. Kuma wato a rayuwa mutum ya ji tsoron wani abu. Wannan tsoron wani abu shine ka fito kana ƙarya, kai kanka ka san ƙarya kake yi, wanda kake gaya ya san ƙarya kake yi, ‘yarka ta san ƙarya kake yi, ɗanka ya san ƙarya kake yi, matarka ta sani, babanka ya sani, duniya ta sani, amma wai kai ka tsaya ka ce wai kai a'a gaskiya kake, gaskiya da gaskiya, wanda kai kanka ka san ba haka ba ne. Abin da kodayaushe muke duba, arewa ta shigo cikin wani yanayi wanda duk wani ɗan arewa mai kishin arewa yana da kyau ya ba da gudunmuwa, ya ba ya hoɓɓasa, ya ga cewa arewa ta zauna lafiya.
Muna da sojoji, muna da police, muna da civil defense, muna da DSS, muna da different security agencies. Wasu sun tafi suna Sokoto, suna ƙoƙari su ga sun yi maganin bandit da ake, banditry da yake faruwa a nan wajen, 'yan ta'adda wanda suke sata mutane, garkuwa da mutane. Wasu a'a suna Niger, wasu suna Zamfara, wasu suna Sokoto, wasu sun tafi Maiduguri ana faɗan Boko Haram. Duk waɗannan abubuwan mutanenmu ne fa. Security personnel ɗin nan 'yan uwanmu ne, yayyinmu ne, wasu iyayenmu ne. Kullum su ake tura war front, a kashe su a nan, a kashe su a can, a ji musu ciwo a can, su zo ɓangaren pension da menene ɗinsu da gratuity ma iyalan su shiga wani hali. Mun gaji da ake yin wa'annan abubuwa. Ana nema a sake kawo wani rikici a Kano.
Idan muka tsaya kan
Na Kanan idan ya sake farawa, wancan ba a gama ba, ina za mu sa kanmu?
Kotu ta farko ta sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke hukunci, ta ce APC da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suke da gaskiya. Alƙali ba ɗaya ba suka zartar da wannan hukunci. An je kotun ɗaukaka ƙara, nan ma alƙalai suka ce APC ita ce take da gaskiya kuma ita ce ta yi nasara. Shin kamar ku jaruman fina-finan Hausa kamar ya za ku Cewa kotun ƙoli cewa duk kurakurai suka yi?
A baki. A baki, a appeal court a baki, amma a rubuce ba haka bane. Yawa, to number one, da kotu ta ce, kamar ba fara daga tribunal. Tribunal ta ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, sannan kuma kuri'un nan da aka yi ba halattattu ba ne, aka ɗauko su daga wajen Abba aka sakawa Gawuna. So kaga wannan ɗauko su da aka yi, babu wani ɗan APC ko ɗan NNPP da aka nuna masa shaidun ga wa'annan kuri'un an ɗauko su, babu. Ba wanda aka nuna wannan, kawai an ce ne an hassasa an faɗa. Sannan kuma an ce ba Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan Kano, ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, wanda kowa bai yarda da wannan. Sannan da aka tafi appeal court, su kuma appeal court abin da aka faɗa daban, abin da yake takarda daban. Wannan shine ya fito da gaskiya. Dan mu mun yadda ko a addini na musulunci Allah ta ko za ka yi abu tsakaninka da ɗanka ne, za ku yi wata yarjejeniya ko wani abu da ya shafi siye da siyarwa ko wani abu na amana, a yi rubutu a aji, ba magana ake da fatan bai.
Wannan ƙungiya taku ta jaruman fina-finan Hausa, me yasa duk a baya bata fito ta yi wannan hoɓɓasa ba sai lokacin da wasu za su iya cewa aikin gama ya gama, lauyoyin APC sun gama gamsar da kotu cewa lallai Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba, lallai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya lashe wannan zaɓe na jihar Kano?
Eh, wannan in ka duba tun daga kan campaign, 'yan fim muna ba da goyon baya, musamman ma wanda suke bayan wannan Kwankwasiya movement ɗin, ko kuma in ce suke bayan wato NNPP da kuma halattacciyar wato wannan gwamnati da ta samu. Amma kuma mukan fito so da yawa, amma a ɗaiɗaiku, wannan zai yi bidiyo, wancan zai yi bidiyo, wannan zai yi bidiyo. So muka gani ya kamata maimakon wannan yana da kyau mu zo mu haɗa wato voice ɗinmu waje ɗaya, wanda irin kuma na kira most of our members wanda suke wannan movement ɗin, kuma nan da nan suka ansa kira, muka zo muka zauna muka tattauna, sannan muka kira 'yan jarida domin mu gabatar da abubuwan da zai ceci Kano da Najeriya gaba ɗaya.
To Haji Sani, kamar ku nawa ne jaruman fina-finan Hausa da kuke son kotun koli da ma fadar shugaban Najeriya ta duba wannan al'amari?
Eh to, za mu kai kusan fitattu dai, za mu kai kusan 100 da wani abu. Kamar ɓangaren jarumai kenan, sai kuma kamar muna da producers, muna da directors, script writers, ɓangaren DOPs, da dai duk wani irin ɓangaren crew members na wannan. So muna da yawa gaskiya.
Tun bayan da aka yi hukuncin kotun sauraron ƙararraki da kotun ɗaukaka ƙara ake samun zanga-zanga ta ɓangarori daban-daban, wasu sun hau kan titi, ko kuma gashi yanzu kun hau wato teburi kun gana da 'yan jarida kun nuna musu cewa a sake bibiyar ita wannan shari'a. Wasu suna zargin kamar kuɗi ne ake baku ta ƙarƙashin ƙasa kuke zuwa ku hura wa kotu, wato ku ɗora wa kotu wani abin nan haka yadda za ku tursasa ta ta sauya matsayinta.
Kowa ya san tafiyar Kwankwasiya. Tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta daraja, tafiya ce ta son ci gaba, tafiya ce ta talaka.
Kowa ya sani ni na yi supporting Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tun wancan tenure tashi, kafa ta karya, hannu karye, haka muka yi 44 local government lokacin dawo dawo, kuma Allah ya ba mu sa'a ya dawo. Tunda Kwankwaso ya hau mulki har ya sauka, ban taɓa zuwa ofishin gwamnati na ce a min kaza ko a bani kaza. Kamfen ɗin Abba mun fita ne mun yi da jikinmu da kuɗinmu da komai, kuma kowa ya sani. Haka zalika na Kwankwasiya. To in za mu iya kamfen da kuɗinmu da jikinmu da mu da jama'anmu, ina kuma ga kawai fitowa a faɗi gaskiya bayan an riga an samu mulki. In ka duba tafiyar Kwankwasiya, tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta jama'a. Kuma yau ka fito ka gaya min duka abubuwa da za a ce yau Abba ya yi, kusan kashi 90 duka na talaka ne. Asibiti, gyaran asibitin Murtala, gyaran asibitin a wannan Hasiya Bayero, yi wa matasa aure, auren 'yan gata da aka yi 1,000 da wani abu, kai mutane wannan karatu. A duniya ba wani abu da ya fi ba wato ɗan adam ilimi. Ba wani abu da za ka ba mutum a duniya da ya fi ilimi. Ko alkur'anin mu da Allah Ubangiji ya sauke wa manzo sallallahu alaihi wasallam da ikra ya fara karanta. So yanzu inda zaka je wani ƙauye da ba wanda ya san ƙauyen can wani waje, ka je ka samar da ruwa, ka samar da kaza, wataƙila a nan zai tsaya. Amma ka tafi wannan ƙauyen ka ɗauko mutum ɗaya ka ba shi ilimi, wataƙila in Allah ya ba shi sa'a wannan mutum ɗaya da ka ɗauko daga ƙauyen nan zai koma ƙauyensu ya ba su ruwa, ya ba su wuta, ya yi musu hanya, ya musu gine-gine, ya tada garin saboda mai saboda garinsa ne. Duk wanda ya san tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta sa kai, tafiya ce ta ku zo mu tsira tare mu gudu tare. Wane ne mai shago, wane mai cocila, wane mai sai da kalanzir, wane mai su ne irin mutanen da suke zuwa su tsaya su ce sai an tabbatar da gaske. Wannan shi
To abin tambaya a nan shine waɗannan abubuwa da ka bayyana ka ce gwamnatin Abba Gida Gida ta yi a cikin 'yan watannin nan, su kusan wato irin su ne gwamnatin Nasiru Yusuf Gawuna idan har ya yi nasara a kotun koli take cewa za ta ita ma za ta kyautata rayuwar mutane. To me ya fargabar ku?
Duk inda ake gwamnati ko kuma inda za a ɗora gaskiya, to ana fara ne tun daga tushe. Duk abin da ka je ka ƙwace ba naka ba, to ba za ka ga farinsa ba. Duk abin da yake naka ne naka ne. Saboda haka in za ka yi aiki na gaskiya tun daga nan za ka fara. Duk abin da bai halatta ya zama naka ba, to kada ma ka kusance shi. Wannan shine na farko. Sannan kuma na biyu, abubuwan da an ce wai da na gaba ake gane zurfin rijiya. Saboda haka shi Nasiru Yusuf Gawuna wanda yake gabansa yake duba. Shi yasa mutane suke tunanin abin da mai gidansa ya shi ma shi zai yi. Shi yasa Kano ta tashi ta miƙe tsaye suka ce ba sa so. Haka zalika dalilin da yasa mutane suka fito suka yi cincirundo suka zaɓi Abba, sun tabbatar da cewa shi daman yana da nagarta, yana da nutsuwa, yana da fahimta, sannan yana son talaka. Kuma sun san sun tabbata daga inda mai gidansa shi ma ya tsaya din, shi ma nan zai ɗora ya sake ƙara. To wannan shine dalilin da yasa mutane suka wannan yanke hukunci. Saboda me? Ta yan magana an ce wa kowane tsuntsu ko kukan gidansu yake.
Amma Haji Sani, za a yi mutum ya gane cewa jama'a sun fi gamsuwa da Injiniya Abba Kabiru Yusuf domin addu'a ce mutanen NNPP suke yi, su ma mutanen APC suna addu'a. Kuma ana ganin kusan duk abin da mutanen NNPP suke don su nuna cewa ba su ji daɗi ba, mutanen APC su ma suna yin wani abin don su nuna cewa sun ji daɗin wannan hukunci na kotu. To ya za a gane cewa ga waɗanda suka wannan, bai kamata ku miƙa wa kotu lamarin nan ba, abin da ta yanke ya zama shine adalci na ƙarshe?
Yawwa, to ai inda ya za a gane cewa, bari in baka yadda za a gane cewa ai ita gaskiya ɗaya ce. Allah ne ya faɗa ya ce ita gaskiya na ware ta, ita gaskiya ce. Haka zalika ƙarya ma na ware ta, ita ma ƙarya ce. Duk inda kake yin gaskiya kai ka san gaskiya kake, kuma duk inda ake ƙarya kai ka san ƙarya kake. Yadda muke fitowa da jama'a suke fitowa da lauyoyi 200 da suka fito suka ce suna goyon bayan Abba, da Elders Forum, Northern Elders Forum na Arewa da Dattawan Arewa da suka fito suka ce Da irin su a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, da irin su waye, me yasa kowa in yana kira cewa yake a'a ku je ku kwatanta ku yi wa Kano haka? Ai yadda ake fitowa ake nuna, ai da su ma sai su fito su ai babu wani daga cikin su da zaka ji ya fito ya ce a tabbatar da gaskiya, a'a, sai dai ya ce maka a'a ai kawai a karɓa a ba mu. In kuma haka ne, to duk wani wanda yake wancan ya fito ya ce ya Allah, ina roƙon Allah ka tabbatar da gaskiya, duk wanda ya ce ya Allah ka sa shi za a bawa, su su zo su yi irin wannan addu'ar da ne in za su yi, su ba za su yi. Saboda me? Saboda sun san ba gaskiya suke so ba. Kuma tun kafin a yi wannan suke cewa mun san za ku kada mu, amma za mu je mu ƙwace. Mu kuma mun san za mu kada su, mun san kuma ba su isa su ƙwace ba. Saboda me? Saboda hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba mu taɓa dogara da wani ba in ba Ubangiji. Shi yasa muka mai da lamarin mu ga Ubangiji. Kuma duk abin da Ubangiji yayi shine nasara, shine kuma gaba. Saboda me? Saboda wallahi ina tabbatar maka da cewa wanda ma suka tsaya suke mulki, mulki na adalci, mulki na gaskiya, mulki na tabbatar da gaskiya da adalci a ko'ina, ya suke karewa? Barantana wanda zai yi mulkin zalunci, ka taho da cewa ba naka ba ne ka kwata, sannan kuma ka zo ka fito da
Amma idan kotu ce ta ba da, ai kamar ba a iya cewa kwata aka yi ba, shari'a ce ta ba da kuma wanda doka ta amince da shari'a.
A'a, mutumin da ka fito ka ce wane ina masa roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri ya tafi, shi fa wanda ake so a ba fa bai ma shigar da ƙara ba. Wasu ne daban da suka ga a'a su ai bai kamata a ce kaza ba suka shigar da. Kuma na faɗa, ina yawan faɗa, ka san ƙarfin mulkinka, ka san ƙarfin kuɗinka, ka san ƙarfin duk abin da zaka iya. Amma babban matsalar da ya kamata ko da yaushe ɗan adam ya dinga duba shine yaushe zan mutu, yaushe zan tafi, yau ne, gobe ne, jiya ne, shi ne baka sani ba. So kada ka zo ka tattaro ka ɗauko wa kanka wani abu da kake ganin kana da nan da shekara 10 ko 20 ko 30, sai ka ga cikin wasu 'yan awanni ko cikin 'yan satuttuka ka tafi. Ina amfanin duk wannan abin da zaka yi? Wallahi, wallahi, wallahi Allah ya sani. Wannan duk abin da muke, wallahi ni maslaha nake duba ne na Kano. Ina duba abubuwa da talaka suke mora, wallahi shi yasa nake. Wallahi, wallahi Allah ya sani.
Kana maganar maslaha, na ga kamar a sanarwar da kuka fitar bayan gana da kuka da manema labarai.
Ai bari in gaya maka wani abu. Ai gaskiya ɗaya ce, wai daga ƙinta sai ɓata. Ba yadda za a yi, muna da sanatoci guda biyu, muna da reps wajen 24, muna da 'yan majalisa jiha kusan kashi kusan 80 da wani abu. Sannan kuma wai a ce a'a zaɓen gwamna ne kuma a'a abin ba haka ba yake, ba haka yake. Kuma wannan in ka duba har gobe NNPP jam'iyya ce ta adalci. Yau da a ce ba NNPP ba ce ta ci, a ce wata jam'iyya ce, da tintini ciyamomi na local government da tintini ta cire su ta sa nata. Amma kaga saboda me? Saboda komai ana duba adalci, aka duba tenure aka manta. Ba dan kuma saboda me duk abin da za ka yi adalci.
Amma abin da su 'yan APC suke cewa, Haji Sani Danja, abin da mutanen APC suke cewa shine kamar kuna zaɓar ma'ana da kuke bawa kalmar adalci. Akwai kujeru na 'yan majalisa a jihar Kano da kotu ta miƙa su kuma ta tabbatar da su ga jam'iyyar NNPP. Babu inda kotu za a iya cewa ta ƙwace. To kuma me yasa idan har a can kun ce kotu ta yi adalci, nan kuma kotu ta yi hukunci irin wanda ta yi wanda take ganin cewa shine adalci a wurinta, kuma yanzu kuma ku ce a wannan ba adalci ba ne ba?
Yawwa, ai Allah ne ya nuna mana duk inda aka yi gaskiya ka ce an yi gaskiya. Kuma an ce kada wata soyayya ko ƙiyayya ta sa ka yi wa mutum ƙarya ko ka yi masa sharri. Idan kana son sa yayi ba daidai ba, gaya masa ba na kayi ba daidai ba. Idan kana ƙin sa yayi daidai, ya ba masa. Wannan shine muke yi. Duk inda kotu ta yi gaskiya ta tabbatar da gaskiya, ai daman gaskiyar ta tabbatar. Shi yasa ba a yi magana, shi yasa ba mu yi magana ba. Yau ɗauke magana ma daina magana ma magana yan Kwankwasiya, a je su, a je yan Kwankwasiya a gefe, kar ka yi magana su. Arewa Elders Forum ai ba yan Kwankwasiya ba ne. Wannan mutane da suka fito lauyoyi na state state da suka haɗa kan suka ce za su taimaki Abba, ai ba yan jam'iyya ba ne. Olusegun Obasanjo ba ɗan NNPP ba ne. Malamai da suka taru na ɓangaren Izala da ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren waye suka taru a Kano suka haɗa baki suka ce lalle lalle Abba ne ya ce a bashi wannan abin da ɗin, ai ba 'yan Kwankwasiya ba ne. Gaskiya idan ta tsaya kowa ya fito ya ce ai gaskiya. Saboda mene? Abin da ko da yaushe nake gaya wa mutane, Yau da muke cewa a yi mana gaskiya ba mu da sama, gobe kuma mu ne muke da sama, wasu kuma za su ce da Allah a yi musu gaskiya. So saboda haka duk inda ka samu kanka, kamar in baka misali, lokacin da Shekarau ya ci, Kwankwaso yana kai, yana ji yana gani, akwai hanyoyi da yawa da aka nuna masa wanda inda yana so zai iya cewa shi ma ba zai bar mulkin ba, shi ma zai karfa karfa. Amma da ya gama manyan suna nema a yi haka, sai ya tashi ya haɗa 'yan tura ya tafi gidan Shekarau, ya ce na zo in maka congratulation. Bayan ya yi wannan, shi kansa Shekarau ya yi mamaki, ya ce ya taho da media da abin nan print da komai da komai aka ɗauka. Bayan da ya haka, ranar da zai bashi mulki yake gaya wa 'yan Kano cewa lalle lalle ina so ku ba wa wannan gwamna goyon baya, gwamnati sai da ba da goyon baya, domin shi ba zai iya shi kaɗai ba, sai kun ba shi goyon baya, sai kun yi kaza. Babu zuwa kotu, babu magana bai ci ba, babu magana wani abu. Kuma a lokacin shi ke da sama maganar presidency, maganar waye shi ke, in fact president din ma Olusegun Obasanjo, shi senator da engineer Dr. Musa Kwankwaso favorite ɗinsa ne, amma bai yadda ba, bai da ya amfani da wannan damar ba, an bashi sai ya ƙi, sai ya tabbatar da gaskiya. To tun da muka tabbatar da gaskiya a wannan, yana da kyau su ma sai su koya. Yau gashi tun daga wannan ba da mulkin da Kwankwaso ya yi, da ya tashi dawo dawo gaba ɗaya Kano tun daga Zaria sai da ta cika har zuwa Kano. Saboda me? Saboda adalci. Saboda shi duk inda kai adalci dawo ma yake da wani adalci. Saboda haka har gobe sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da wannan abu yake alfahari cewa an kada ni kuma na haƙura kuma na basu kuma hankali na ya kwanta, 'yan Kano ba zaɓe ni ba, na ci dai. Allah Ubangiji da ya tashi da shi sai da shi da ƙarfi, wanda shine har yau ya zamanto ba Kano ba a Najeriya in za ka magana ɗan siyasa na farko a arewa, Kwankwaso ne. In dai kana so a tara ma jama'a, babu ko sisi, babu kuɗi, babu wani abu, babu sama da Kwankwaso.
To Haji Sani,
In kuma akwai, to a zo a faɗa.
To idan kun yarda misali kamar cewa sauran waɗancan kujeru da kotu ta tabbatarwa da NNPP a Kano cewa nasu ne, kun yarda cewa wannan hukunci daidai ne. Idan misali wannan hukuncin da aka yi na gwamnan jihar Kano kuskure ne, in har kuskure ne, me yasa ba za ku iya kau da kai ba a tari gaba?
Ai in ka kau da kai ma sai Allah ya tambaye ka. Ai Allah ya ce maka duk inda kaga an yi zalunci kai magana. Kamar yadda Allah ya faɗa ne, imani kala uku ne. Akwai wanda zaka fito ka kau da shi da hannu, akwai wanda zaka kau da shi da baki, akwai wanda kuma zaka nuna kawai bai maka daɗi. Ai ba a ce wai dan maka an maka adalci. Yanzu a misali zan baka. Ka je wajen mutum ka sai abu, sai ya ƙara maka. Sai ka ce na gode. Ranar da ka je ka ga ya tauye maka, bai kamata ka shi da in kai shi kansa ka cuce shi. Wataƙila yayi ne bai sani ba. Ah, ya kuma zaka tauye maka? Zai ce ah, ai kaza kaza ne. Ah, to shikenan. Kaga ka gaya masa. Saboda me? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce duk mutumin da aka yi maka abu ka yi magana. Idan ba ka yi magana ba, ka nuna an maka abu. In ba ka nuna, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kai jaki ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce amma fa in aka baka haƙuri, aka ce wani yi haƙuri, to ka haƙura. In baka haƙura ba kuma kai shedani. Wanka ne duk lokacin da ya kuskure ka nuna masa, in yayi daidai ka yaba masa, haka ba shi tukuici. Duk inda kotu ta yi mana daidai, ita kanta ta san ta yi daidai. Me yasa su ba sa korafi? Saboda sun san adalci aka yi a wajen. Yau da ba a yi ba, ina kama daina magana yan Kwankwasiya. Duniya ce take magana akan Kano. Duniya ce take magana akan Abba, ba magana yan Kwankwasiya ba ne. Saboda me yasa duniya take magana? Sun san ba a yi adalci ba. Me yasa ba a fitowa ana cewa a'a ai su suka ci aka ƙwace aka ba Abba? Me yasa ba a haka? Mu mun gaji. Personnel ɗinmu, security personnel ɗinmu, yawanci su suke shiga rikici, su ake kaiwa rikici. Na Zamfara bai kare ba, na Katsina bai kare ba, na Niger bai kare ba, na ina ana so a ja wani akan mu ba masu.
Na ga a baya-bayan nan ma an sanya yarjejeniyar zaman lafiya idan har aka yanke hukuncin nan yadda kowane ɓangare zai karɓi dara. Ku kamar a ɓangaren ku na jaruman fina-finan Hausa da kuka yi gangami a baya-bayan nan da sauransu, idan hukuncin nan ya zo ta ƙara dai tabbata cewa adalcin da kotun koli za ta yi shine ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Za ku haƙura ku rungumi ƙaddara kuma a zauna lafiya?
A'a, ai da mai muka ce, ta muka fa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Mu mun yadda duk abin da muka sa a gaba Allah ne yake yi. So duk abin da muka gani wallahi za mu karɓa. Kuma a matsayin mu na musulmi dama aka ce wai duk abin da ka gani ko sharrin ko duk abin da ka gani ko mai kyau ko mara kyau, ka yadda kawai daga Ubangiji yake.
Amma fa nunawa mu ce ba a yi daidai ba, wannan shi ma ɓangare ne na addini, kuma mun nuna mun ce ba a yi daidai ba. Idan suka yi duk abin da suka yi suka ƙwace, kuma sai mu sa dama mun ci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haƙuri ya danganta da waye zai yi. Ni zan yi haƙuri, wani ma zai yi haƙuri, shine ya sani. So amma mu kamar yadda dama muka tafiya Kwankwasiya, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ne dogaran mu. Ba ma zuwa mu je nan mu rabe mu je can, saboda me? Ba wanda zai maka sai Allah. Abinda Allah ya tabbatar da shi shine in Allah ya wannan shine dan watannin da Abba zai yi, falillahi alhamdu, sai mu gode Allah, at least dan damar da muka samu mun taimaki da yawa. Idan kuma Allah ya yi, za mu ci gaba, Allah ne yake yi. Kuma ko shi kansa mai girma gwamna, adalin gwamna, mai girma gwamna, the light of education, wanda ko da yaushe so yake ga maslaha da kwanciyar hankali, me ya faɗa? Yace me ya ce? Abin da Allah ya tabbata shi zai tabbata. Ba wani abu da za mu iya yi. Kana ma ta faɗan kaza kana kwana nawa muka san za mu ƙara. Yau wallahi ni Sani Danja bana wani abu wai dan ko a yaba mun, ko dan gwamna ya mun kaza, ko dan kaza kaza kaza. Tunda aka kafa gwamnatin nan, wallahi ban taɓa zuwa gidan gwamnati neman naira ɗaya ba, ko neman kwangila, ko neman, ban taɓa zuwa gidan gwamnati neman wani abu. Amma ni ina so in daidai nake yi, daga lokacin da na zama na mutu ko bana nan, in abin da nake daidai nake, wani in ya gani ya dora daga inda nake ci gaba. Kuma ko gwamnatin Kwankwaso, ni ban nemi komai, ni ba wani abu, ni ba kwangila aka bani, inda kwangila da aka bani lokacin Kwankwaso ko wani lokacin kaza a zo a faɗa. So ni ina yi ne based on jama'a suna karuwa, kuma ana abin da ya kamata, kuma wannan shine farin cikin jama'a. Lokacin da Tribunal ta yi announcing, aka ɗauka aka bawa wancan gidan, da yawa daga cikin mutane wasu hawan jini ya kama su, wasu hypertension. Why? Ayin abu da daɗi ba wani abu. Inda a ce ɗaya ɓangaren ma suna kwatanta gaskiya, suna abubuwan da ya abin nan, ba a harkar 'yan daba, ba a harkar kaza, wallahi kowa zai ɗauka menene. Amma ka ga mutum hankalinsa ya tashi, ya shiga wani hankali, ya shiga, ba daɗin gwamnati yake ji.
To yanzu Haji Sani Danja, kamar menene sakonka na ƙarshe ga jama'a jihar Kano da ma masu yi wa jihar Kano fatan alheri da suka zira ido su ga yadda za ta kaya a kotu kolai?
Duk abin da ya zo mu ɗauke shi cewa kawai daga Allah ne. Kamar yadda muka yarda cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, komai Allah ne yake tabbatar da shi. Abin da ya kamata da mu nuna, mun nuna kamar yadda Allah ya nuna maka abu ka nuna, to mun nuna, mun fito mun nuna korafi, jama'a da yawa sun taya mu, an mana addu'a, kuma an yi addu'o'i. So duk abin da ya zo sai mu ɗauka kawai daga Allah yake. Wannan shine mafi alkhairi a gare mu. Wannan shine sako daga jama'a.
Sani Musa Danja, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood kuma magoyin bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To na gode, Allah saka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.